Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon shiri da zarar mun ɗaura. Gara ka zama mazinaci da ka zama munafuki, cewar wata Bahausa mai zama Saudiyya. A wani faifan bidiyo da muka samu mai kimanin kusan minti 1, an ga wata mata tana maganar cewa gara mutum ya zama mazinaci da ya zama munafuki. Matar, wadda ake tsammanin cewa Bahausa ce da take zama a ƙasar Saudiyya da sunan aikatau, waɗanda mutane da dama ke musu zargin cewa suna zaman dadiro ne a can maimakon aikatau. A cikin kalaman matar ta bayyana cewa duk irin ta'addancin da Fir'auna ya yi, to yana saman munafukai kamar yadda aya ta bayyana. Sai dai ita matar bata fahimci yadda al'amarin yake ba, saboda a can ana nufin babban munafurci wanda yake kai ga fitar da mutum a musulunci. Matar dai ta ƙara da cewa gara ka zama komi a duniya da ka zama munafuki. Ga dai abin da matar take cewa.
Fid darkil asfali minan nar. Ranar tashin kiyama kun ga Fir'auna ko kun ga ta'addancin da yayi, to munafiki a ƙasan Fir'auna yake. Fir'auna na sama, Fir'auna yana ƙasa. Amma su Hausawan mu sun mai da karuwanci babban laifi. Tabbas babban laifi ne zina. Wala taqrabu zina ko innahu kana fahishatan wa sa'a sabila ko. To an sani, amma na rantse da Allah, wallahi da.